Har abinci ya yi tsada, bai ci a ce ruwan sha ya yi tsada ba a jamhuriyar Nijar. Haka zalika batun gas bai kamata a ce shi ma ya tsefe ba. Kira ga Janar Abdurrahmani Tchiani, gaskiya talakan ƙasa na cikin wani hali mawuyaci. Fi sabilillahi ya kamata a duba wannan lamari, duba ga cewar ruwan sha da kuma gas duk ba daga wata ƙasar suke zuwa ba, daga jamhuriyar Nijar ɗin suke zuwa. Don haka ya kamata a rangwanta a dubawa talakan ƙasar jamhuriyar Nijar. Tofa turkashi mai sauraro, wani bidiyon bawan Allah muke ɗauke da shi a yanzu haka wanda yake tura irin waɗannan makamancin saƙon ga Janar Abdurrahmani Tchiani kan a duba talakan ƙasa, gaskiya yana shan wahala. Wannan saƙo dai muhimmi ne zuwa ga Janar Abdurrahmani Tchiani. Kai dai kawai mai sauraro, danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a kodayaushe. Mun gode, a yi sauraro lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau wajen wata 5 ko kuma in ce wata 6, inda har na ga waɗansu suna tambaya ta bisa réseaux sociaux cewa sun bar jin magana ta ko kuma jawabi na bisa kan abin da ke faruwa na wannan juyin mulki da aka yi, da kuma bisa kan abin da yake faruwa bisa kan wannan takunkumi da CEDEAO ta ɗora mana na cikin ƙasa. To wannan abu da mun sanin kowa ne cewa idan aka samu juyin mulki a cikin ƙasa, wannan abubuwa duk suna hukantuwa a cikin ƙasa, kuma al'umma kowa sai ya ɗanɗana buɗe shi ya iya wahalar da zai ji. Kenan dole mu yi kiskirin mu sa ido mu gani, mu ga ikon Allah, abin da Allah zai akan wannan al'amari. Amma akwai inda yes, akwai abin da ya hudo ni a yau, kuma sanin kanku ne cewa talakawa duk abin da zai zo da rauni, duk abin da zai zo da tauri, ya kamata a ce sanar da gwamnati ko da gwamnati bata sani ba, domin gwamnati ita ce take da inci, ita ce take da lasisi da kuma izinin da za ta yi bincike a kai domin a samu a kawo sauƙi a bisa kan al'amarka. Dangane da magana da zan yi shine yau, yau wata rana kenan? A ranar yau aka kawo facture gida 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 ana rarrabawa facture na ruwa. Kuma sanin kanku ne cewa ruwan da muke sha ruwa namu ne, namu na ƙasar Nijar. Kuma yana da kyau gwamnati ta sa ido ta gani yadda 'yan gidan ruwa suke aikatar da ayyukansu, ta yadda za a ga in har ba a takurawa talaka ko kuma ba a shiga cikin me ake cewa haƙƙin talakan ƙasa. Wannan magana da zan yi a yau ita ma ba wani abu ne ba, dangane da facture ɗin ruwa ne da ake kawowa na gidaje. Yau gidana, a ɗauka alal misali gidana, mu biyu muke cikin gidana. Amma da aka tashi kawo mini facture ɗin ruwa na wannan wata na cikin na zamanin sanyin ga da muke, ni wani bin sai in tashi ma ko wanka ban in tashi in shiga gari, in shiga in yi alamar kana. Ba kowa ke samu yayi wanka ko kuma yayi wani aiki ko kuma yayi wani amfani da ruwa ba. Amma kenan bai kamata a ce cikin wannan yanayi da muke na takunkumi, wannan yanayi da muke na rashin kuɗi, wannan yanayi da muke na rashin datuwa ta rayuwa mai kyau a cikin ƙasa, a ce kuma hatta da ruwan da yake cikin ƙasar mu, ruwan da namu ne, ba wata mota ake take shigowa ba, ba daga wata ƙasa muka janyo shi ba, barantana a ce takunkumi ya hau ruwan da muke sha. Kenan bai kamata a ce a cikin yanayin sanyi a ce an kawo facture har biye da jika 6, kuma mutum biyu cikin gida, jika 6 na ruwa. Kuma dangane da wannan bincike da na yi da kuma ankita da na yi, duka gaba ɗaya iya unguwar gaba ɗaya ma ne aka kawo ga facture ɗin. Wani gida jika 6, har akwai gidan da aka kai wa facture ɗin ruwa jika 25. To kenan kun gani ya kamata a nan ga magabata shugabanni su sa ido akan wani al'amari domin su gani cewa an sassautawa talaka. Idan abinci ya yi tsada, bai kamata a ce kuma ruwan sha ma ya yi tsada. Muna iya ɗauka cewa abinci abu ne wanda za a kawo daga wata ƙasa, kuma ƙasashen da suke kawo mana abinci ko kuma muke mu'amalar abinci da su, an sa mana takunkumin cewa babu abin da zai iya shigowa cikin ƙasar mu. Amma akwai abubuwa da dama wanda ya kamata a ce wannan gwamnati ta transition ta kawo sauƙi a kan shi, wanda abubuwan na cikin ƙasar mu ne, namu ne na kanmu, sai yadda muka ga dama mu juya abu mu. Kenan ya kamata a sassauta, in wani guri ya ɗaure a sassauta ta wani ɓangare, a sassauta talaka. Mu ɗau alal misali gas. Yau gas da muke cika shi tun kafin a yi juyin mulki, gas Jika 2 da dala 50 muke cika shi a ko'ina. Yau gashi kuma fuskan juyin mulki da aka yi, gas bai rage kuɗi a cikin ƙasar mu ta Nijar ba, kuma alhalin cewa abu ne namu ne na ƙasar mu ne, gwamnati tana iya rage mushi farashin kuɗi domin talaka ya samu rangwame akan wannan. Na farko kenan. Na biyu, idan muka ɗauki alal misali essence wanga da muke sawa cikin injinan mu, wanda zamanin ga rawayawa cikin gari muna abubuwan da ya kamata. Nan ma ɓangare ne wanda ya kamata a ce wannan gwamnati ta transition ta kawo wa talakawan ƙasa sassauci cewa to ko da abinci ya yi tsada, yau man da za a sa, essence ɗin da za a sa cikin ƙasa, a ce shi ya kawo da al'umma cikin sauƙi. Kenan wannan duk abubuwa ne namu na cikin ƙasa wannan muna iya sake su, kuma muna iya kawo musu farashin da ya kamata. Mu ɗauki kuma abubuwa ɓangare da dama wanda wannan gwamnati ta iya kawo sassauci akan shi. Kenan ina kira da babban murya ga wannan gwamnati cewa talakan ƙasa yana cikin mawuyacin hali. Yunwa ta yi yawa a cikin ƙasa. Shin ina shawararsu na kawo sassauci a fuskan wannan al'amari? Saboda wannan magana idan ana cewa sauƙi zai zo, sauƙi zai zo, sauƙi zai zo, amma kuma talaka yana nan yana ganin bone, talaka yana nan yana ganin wahala, ba a san yaushe sauƙin zai zo ba. Kenan ya kamata wannan gwamnati ta transition su samu su diba wannan abin da rahama. Yau in akwai waɗanda suka ɗora su bisa kan wannan karagar mulki, yau in akwai waɗanda suka ba su goyon baya na farko a cikin wannan ƙasa, babu kamar talaka. Talaka ne ƙwansu da kwalkwatar su suka hana idan su kwana, suka hana idan su barci, suka hana idan su, suka hana kansu kasuwanci, suka hana kansu komi, ba don komi ba sai don su yi tsayin daka akan cewa wannan gwamnati ta transition ta samu ta tsaya da ƙawuwanta cikin ƙasa. Kenan ya kamata a samu wannan abubuwa da suke wukana cikin ƙasa, alal misali kamar a ce facture. Gashi na duka ga facture ta kai facture wajen takwas da na haɗa cikin unguwar ga. Gaba ɗaya facture ɗin ruwa ce, kuma gaba ɗaya an yi facturan an zuba musu kuɗi bila adadin cikin ƙasa, wanda fisibilillahi diba da yanayin yanda samun kuɗin ma da ket ake yi, kuma diba da yanayin yanda ko kuɗin haya da ket mutum yake samu huɗu a cikin ƙasa, ga kuɗi baya motsuwa cikin ƙasa, komi ya yi ruɓuk shiru. Masu kuɗi sun ɓoye kuɗaɗensu, wanda suke da kuɗi a banki sun ɓoye sun binne, masu abubuwa gaba ɗaya komi ya tsaya kak cikin ƙasa. Kenan ya kamata duk abin da aka san cewa kuma talaka yana iya amfani da shi cikin ƙasa, to kuma abin namu ne namu na cikin ƙasa, kenan ya kamata a ce gwamnatin ga da take, gwamnatin ga ta sojoji ta kawo mana sauƙi da kuma sassauci a bisa wannan al'amari. Iya magana da zan yi a yau, insha Allah. Assalamu alaikum.
To wannan kenan. Mai sauraro, saƙon wani bawan Allah daga jamhuriyar Nijar ka saurara zuwa ga Janar Abdurrahmani Tchiani kan batun ruwan sha da kuma gas da ya tsada a jamhuriyar Nijar, inda ya kira ga Janar Abdurrahmani Tchiani yadda al'ummar ƙasa talakawa suka yi iya wuya, suka hana kansu bacci, suka hana idonsu bacci tare da kwanciya, suka tsaya tsayin daka don ganin gwamnatin CNSP ta tabbata. Bai kyautu a ce talakan ƙasa na biyan wannan farashi na kuɗin ruwa ba. Haka zalika batun gas ma bai kamata a ce talakan ƙasa na siyan gas da irin tsadan nan ba. Duba ga cewar ruwan sha da kuma gas ɗin ba wai daga wata ƙasar ake shigo da shi ba, duk daga jamhuriyar Nijar ɗin yake. To ya kamata Janar Abdurrahmani Tchiani, yadda suka kira cewar za su taimaki al'ummar ƙasa, to da tsaya tsayin daka don ganin cewar an gyara lamura, ba wai al'amura su dinga lalacewa ba. In har kayan abinci ya yi tsada domin shigo da su ake daga wata ƙasar, to bai kyautu a ce wa'annan lamura suna tsada ba. Talakan ƙasa shi ya iya wuya iya kuma duk abin da zai yi don ganin wannan gwamnati ta tabbatu. To yanzu kuma ta tabbatu, ya kamata ya ga sauyi a ƙasa, duk dai a cikin saƙon wannan bawan Allah. To wannan kenan. Mai sauraro, haƙiƙa Janar Abdurrahmani Tchiani ya hamɓarar da shugaban ƙasa Muhammad Bazoum da zumma kawo sauyi da kuma mafita a jamhuriyar Nijar, musamman duba ga abin da ya shafi tsaro, tare da ƙudurta niyya dukkan ɗan ƙasa sai ya samu 'yanci mai ɗorewa. Haka shine aniyar jamhuri, haka shine aniyar gwamnatin CNSP. To muna roƙo Ilahu Jalla mai duka ya shiga cikin lamarin gwamnatin nan, ya kuma sa Janar Abdulrahmani Tchiani ya ji wannan kira domin a sauƙaƙawa al'umma talakawa a jamhuriyar Nijar. Mai sauraro, muna godiya da kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka. Haka zalika muna fatan alkhairi gare ka da kuma mu baki ɗaya al'ummar musulmi. Allah ya iya mana ya kuma tsonan mana Da ƙasashenmu lami lafiya. Za mu so ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Haka zalika, idan kana da wani batu, rahoto ko wani tsokaci, ka iya turo mana shi ta wannan lambar WhatsApp ɗin kamar yadda kake gani. Muna godiya ga kafatanin ilahirin al'umma masu bibiyar wannan tasha tamu mai albarka, da ma masu yi mana comment da wanda ba su yi mana comment. Muna godiya tare da fatan alkhairi baki ɗaya. Mun gode, Allah ya bar zumunci, Allah ya mana gamdakatar. Da wannan zamu ce sai mun ji daga gare ka. Bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.